Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne da yake mai da hankali wajen tabbatar da ci gaban rayuwar matasa ta hanyar ƙarfafa musu gwiwa don ganin sun zamo ababen koyi kuma ababen alfahari ga al'umma gabaki ɗaya. A shirin namu na wannan mako a dandalin matasa za mu tattauna akan muhimmin batu wanda ya shafi zamantakewa da kuma ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Sai kuma fanninmu na nazarin waƙoƙi, inda muka yi wa masu kallon mu tanadi na musamman, kamar yadda ake cewa gani ya kori ji. Sai kuma fanninmu na ra'ayoyin matasa, inda muke ba wa matasanmu na gida dama su turo ra'ayoyinsu waɗanda suke ganin yana da tasiri a rayuwar al'umma. Sai kuma fanninmu na noma, inda Fa'iza Shehu za ta garzaya da mu noma, ta kuma faɗakar da mu akan nomar shinkafa da kuma daman da matasa suke da shi a wannan fanni. Ku biyo mu cikin shirin don ganin dukkanin waɗannan abubuwan da muka tanadar muku. A yi kallo lafiya. A dandalin matasa na wannan mako mun yi tattaki zuwa Jami'ar Bayero, sashen nazarin zamantakewar ɗan Adam, inda muke tare da Malam Sula Kawu don tattauna maudu'inmu na wannan mako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka dai, ya aiki da kuma haƙuri da jama'a.
Alhamdulillah, in gode Allah.
To, game da maudu'inmu zamantakewa da kuma mahimmancin gwamnati ga al'umma, muka ga ya kamata a ce mun yi tattaki zuwa inda muka san za a samu a kuma yi mana ƙara mana haske akan wannan maudu'in namu. Bunƙasa da kuma ci gabar kowace al'umma ta dogara akan abubuwa da dama. Ɗaya daga ciki kuma shine irin hazaƙa da ingancin gwamnati. Za mu so ka ƙara mana haske akan shin wannan gwamnatin me ta ƙunsa da kuma abin da ma take nufi da asali.
To, salamu alaikum. To, na farko dai idan an ce gwamnati ba wai aljanu ake nufi ko wasu abun nan ba. Ana nufin dai wasu mutane ne ƙayyadaddu wanda aka dinka musu amanar jagorancin jama'a, su ne gwamnati ɗin. Kuma ita gwamnati ɗin nan kamar yadda aka sani ba za a fahimce ta ba wataƙila sai an koma baya an duba ɗan takaitaccen tarihin samuwarta. Al'umma dai kamar yadda kuka sani, lokacin da ta samu babu magana na ci gaban rubutu da ajiye adabi wanda za a iya komawa baya gare shi a ga cewa wani al'umma ta ina ta faru. To saboda haka za ki ga cewa hasashe ne mutane suke yi. To asalin gwamnati da al'umma akwai makarantu guda huɗu wanda suka yi ƙoƙarin gano yadda ma aka fara gwamnatin, ya ma aka fara samar da al'ummar da gwamnatin a taƙaice. Makaranta ta farko ita ce wacce suke kira, wato akwai makarantar da suke kira theology school, wato makarantar da take da alakanta abin da addini. Sai ganin fara abin da wato shi ɗan adam akwai mutanen da Allah ya zaɓa a cikin al'umma ya ba su dama cewa mu kuma sauran talakawa mabiya ya zama kamar wato aiki ne na addini ma akan su bi wannan mutanen. So saboda haka duk wani shugaba ya samo wato damarsa ne daga ainihin wannan, daga abin na addini, wato damar da Allah ya bai cewa kamar an keɓance su kenan, keɓantattun mutane ne. Saboda haka zaki ga akasari a ƙasashen Turai da sauransu zaki ga wato shugabanci na da alaƙa da coci misali. A ƙasashen musulmi kuma zaki ga shugabanci na da alaƙa da masallaci. To wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wanda makarantar da suke ce mata social contract. Su kuma sun buga nasu, sun gina nasu tunanin ne akan abin da ya shafi a cewar su asali mutane suna tafiya ne daga waje zuwa waje suna neman abincin da za su ci. To amma saboda kin san da a ce mutane kaman wato sun ɗan yi kama da mala'iku ko wani abu. Kin gane, a ce kowa zai abin da ya dace, ai ba buƙatar gwamnati. In zaki abin da ya dace, ni ne
Tunda kowa yana kan hanya, ba sai an ce wannan yayi laifi kuma ya kamata a hukunta shi.
Yauwa, to in kowa zai abin da ya dace babu buƙatar gwamnati. Amma matsalar shine mu a bisa ɗabi'ar mu 'yan adam, Allah ya mu da wata, ya halicce mu da wani irin yanayi na ko nau'i na ɗabi'a za mu ce. Za ki ga cewa mutum wato akasari sai ana taka masa birki. Kin gane abin da nake nufi? Duk yadda ka kai da kyautatawa ko da samar da yanayi mai kyau, mutane wasu ba za su yi abin da ya dace ba. Wannan dalili shi yasa sai mutane suke ganin cewa akwai buƙatar lallai a samar da gwamnati wacce za su haƙura da wasu 'yancin da Allah ya halicce su da shi, tunda kowa Allah ya halicce da 'yanci, musamman ma 'yancin rayuwa. Misali, inda aka samar da kai ana nufin ka wanzu. Saboda haka mutum yana da 'yanci na ya rayu, mutum yana da 'yanci na a kare mai dukiyarsa, domin rayuwa ba za ta yi ba sai da dukiya. Sannan kuma mutum yana da 'yanci na ma a kare mutuncinsa. Wannan guda ukun da na faɗa, matuƙar aka samu tasgaro a ɗaya ko aka samu matsala ɗaya, to sauran biyun ma ba za su inganta ba. Idan kika ba mutum 'yancin faɗa albarkacin baki ko mutuntawa, mutuntaka, kamar da suke ce mai fundamental human right ko 'yancin ɗan adam, to za ki ga cewa maganar rayuwar, maganar dukiya kuma ta shiga cikin. In dai ba shi da wannan 'yancin, to ba shi da 'yancin ba. Idan kuma mutum aka ce ya rayu Amma kuma ba shi da dama ya ajiye dukiya ko ba shi da dama ya yi wato mutuncinsa ba a kare yake ba. Kin gane abin da nake nufi? To za ki ga sauran guda biyun ma sun taɓu. Ko kuma a'a, mutum rayuwar mace aka ce za a hana ka. To aka hana ka rayuwa, ina za ka samu dukiya, ina za ka samu kuma yadda za ka yi wato yauwa, ka kare mutuncinka.
Ka gudanar da harkokinka na yau da kullum.
Ka sai da rayuwa ake kare mutunci, sai da rayuwa ake samun dukiya.
Ƙwarai.
To wannan kenan.
A yanayi na gudanar da shirinmu, mukan tattaro ra'ayoyin masu kallonmu inda muke ba su dama su turo ra'ayinsu akan abin da za mu tattauna ta shafin Facebook.
Na'am. Na'am.
Mafi akasari daga cikinsu suka ce gwamnati ya ƙunshi al'umma, ko kuma al'umma ma ita ce gwamnati. Wasu kuma suka ce matasa su ne gwamnati, wasu kuma suka ce gwamnati wasu yanki ne da al'umma suka zaɓa don su wakilce su. Idan muka yi la'akari da waɗanda aka zaɓa don su wakilci al'umma, shin wani irin haƙƙoƙi na al'umma ne ya rataya akan irin waɗannan mutane?
To idan muka dawo kan tambayar ki, kamar yadda mutane suke faɗa, duk ba kuskure a ciki. Amma babban abin da ya shine al'umma su ne gwamnati. Domin kin ga su halaccin gwamnati yana samuwa ne daga wajen al'umma, musamman ma mu dawo kan gwamnati da muke kanta ta demokradiyya, inda aka ce mutane su aka ba dama, domin da suka yi wannan contract ɗin da muke faɗa, yarjejeniya tsakanin mutane da gwamnati, cewa ni na yarda na ba da wannan yance-yancen da nake da su da na yawo, babu wanda zai ce yi kaza bar kaza, babu abin da zan zo a ce na karya wata doka, domin ba dokan ma. To yanzu na ga cewa kuma a irin wannan yanayin da nake rayuwa, wasu mutane wanda suka fi ni ƙarfi za su iya zuwa su kama ni, su ƙwace mata, su ƙwace dukiya, su menene. Sai muka ce to bari mu taru mu haɗa gwamnati ɗin. Ko sai muka ce to amma za mu haɗa gwamnatin nan bisa yarjejeniya cewa yanzu mun yarda mu ba da wasu haƙoƙin da muke da su, ita gwamnati sai ta kare mana namu haƙoƙin.
Wani haƙoƙin.
Yawwa. To amma ita ma gwamnatin ba kara zuba aka bata ba. A cikin wannan yarjejeniyar da aka yi akwai magana cewa ita ma ga yadda za ta tafiyar da nata, domin a tabbatar mutanen da aka ce su wakilci jama'a ɗin ba su wuce gona da iri ba. Shine ake cewa constitution kenan, doka a taƙaice. To mutane su ne suke zaɓar gwamnati. Duk gwamnati da ba mutane ne suka zaɓe ta ba, ba ta da halacci. Saboda haka tana da haƙoƙi da yawa. Na farko dai babban haƙƙin nata shine ta kare rayukansu, rayuwar mutane. Na biyu shine ta kare dukiyoyinsu, cewa mutum yana da ikon ya mallaki dukiya, ya aiki tuƙuru, ya samu dukiya domin ya ingantaccen rayuwa. Sannan na uku kuma shine gwamnatin nan ya kamata ta tabbatar cewa wato an kare mutuncin mutane, domin ba abin da mutum yake buƙata irin kuma a kare mutuncinsa bayan an kare lafiyarsa da dukiyoyinsa da sauransu. Abin da ya sa shine kamar yadda Allah ya halicce mu, kowa yana da hakkin ya kare rayuwarsa. Kamar yadda ina fata kin gane, kowa yana da hakkin ya kare dukiyarsa, kowa yana da hakki ya kare mutuncinsa. To amma matsalar shine ai bazan zauna a gida tsawon awa 24 wai ina kare dukiyata ba, ba zai yiwu ba. Dole in fita kuma in nemo abin da zan ci. To dan haka sai muka ce to wannan responsibility din bari mu ɗora shi akan wasu wanda ita ce gwamnati din. To za ki ga gwamnati tana da ruwa da tsaki akan duk wani abu da ya shafi rayuwarmu. Tattalin arziki ne, siyasa ce, zamantakewa ce, doka ce, ilimi ne, komai gwamnati ita ce ya kamata ta tsara mana da za mu yi, domin mu ne muka zaɓe su muka ba su wannan ikon cewa su gudanar da wannan abun a madadinmu bisa wasu ƙa'idoji da muka shimfiɗa a dokance.
Idan kai la'akari da kamar yadda ka faɗa ka ce al'umma ita ce gwamnati, in kai la'akari da kuma yanayin zamantakewar mu musamman ma a nan arewacin ƙasar mu, zaka ga ana samun matsaloli da suka shafi yanayin zamantakewa ko kuma al'umma gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma tunda al'umman nan su ne gwamnati, zaka ji ana cewa ai wannan matsala sai dai in gwamnati ne za ta magance ta. Shin kana ganin hakan da ake janye hannu ake bari ake cewa sai dai gwamnati ta magance hakan ya kamata?
A mu ba za mu yarda da wannan ba gaskiya. A ilmance magana ta gaskiya shine kamar akwai wata makaranta da ake ce mata functionalist. A ilmance abin da suke cewa shine ita al'umma ma gaba ɗaya kamar ɗan adam ne. Yanzu kamar yadda nake ina a matsayina na mutum, ina da hannu, ina da ƙafa, ina da ciki, a cikin cikin akwai hanta, akwai wane. Wani abubuwan su suka taru suka yi ni da kamar yadda kuke gani na yanzu. To matsalar shine idan aka samu matsala ɗaya, kada ka yi mamaki ɗan hanji da yake can ciki ko wata hanta ƴar ƙarama take can ciki ma baka ganin ta yanzu. In ta samu ƙaramar matsala tana iya ɗaukar rayuwa ta gaba ɗaya. To haka ma al'umma take. Al'umma ɗin abin da ya gina ta shine tattalin arziki. Abin da ya na farko ma za ka fara daga kan iyali ne, family kenan. Tattalin arziki, makaranta ko kuma mu ce ilimi, doka, lafiya. Duk inda aka samu matsala a guda ɗaya, za ki ga sauran guraren sun samu. Yanzu misali bari na ɗauki iyali ɗin tunda kina magana al'umma ne. Yanzu idan iyaye suka kasa tarbiyyantar da 'ya'yansu, to mutanen fa da ya kamata a samar da su su fito su shiga makarantun mu, su shiga asibitocin su, su yi aikin kiwon lafiya, su zama lauyoyi, su zama alƙalai, su zama 'yan jarida irin ki. Kin ga ba su da nagarta kenan. Kuma ina so ki gane tunda kina magana ta matashi, matashi fa shine goban kowace irin al'umma ta dogara da irin nagartar matasanta. Idan baki da nagartaccen matashi to kina da ruɓaɓɓiyar al'umma nan gaba. Saboda haka za ki ga cewa haƙƙin iyalai ne da farko su tabbatar cewa ma mutanen da suke turowa cikin al'umma mutane ne masu nagarta ko mutane ne masu wato sun kula da tarbiyyarsu, masu tarbiyya cikakkiya wanda za su taimaka wa ƙasar gaba ɗaya. Idan iyalai suka kasa aikinsu to duk inda gwamnati ta kai da son ta gyara, gyaran ba zai ba. Yanzu kamar misali abin da ya addabi Najeriya, cin hanci. Duk dokokin da kake buƙata na yin maganin cin hanci da rashawa a ƙasar nan akwai su. Amma matsalar shine tun daga iyali in ka samu aikin da ake ganin cewa a ciki za a saci kuɗin al'umma, sai ga duk gidan, duk layin ku ya cika da mutane suna yi maka murna. Saɓanin ka a ce malamin makaranta ka ɗauke ka gunda aka san ba komai sai alli da maka misali. Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Saboda haka sai al'umma su ma sun Tashi tsaye sun gyara halayensu, sannan ita kuma gwamnati za ta iya yin abin da ya dace.
Sun ba da nasu gudunmawar.
Amma dai na da cewa lallai aka samu jajirtaccen shugaba yana saita mutane ya ɗora su akan hanya. Amma dai gaskiya, magana ta gaskiya, samar da ci gaba haƙƙi ne na al'umma, haƙƙi ne na gwamnati. Ba za a zo a ce wai gwamnati ce kaɗai za ta yi ba.
Kamar yadda ka ce, ka taɓo fanni na matasa, su ne ginshiƙi ko kuma in ce su ne tushen ci gabar kowane al'umma, kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadar wa matasa nasu yanki da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce suna gudarwa.
Na'am. Na'am.
Shin kana ganin namu matasa na nan arewa ana barin ko kuma in ce ana ba su daman taka nasu rawan wajen ganin sun taimakawa al'umma?
To ai maganar ni ina ganin gaskiya ana bayarwa. Ni a fahimta ta shine su 'yan uwan namu na kudu da ake so a haɗa mu da su, wataƙila su ne suka fi mu jajircewa. Magana ta gaskiya, kamar nan makaranta muna gani a cikin ɗaliban mu za ki ga mutum ya taho daga Port Harcourt, daga Lagos shi kaɗai, wataƙila sai ya zo nan ma zai acaɓa ko wani abu ya samu abin da zai riƙe kansa. Mu ko kin ga irin matasan mu cewa muke komai sai iyayen mu sun mana ko sai wani yayan mu ya mana. Idan aka ce Allah ya wani dan uwa arziki, sai ka rinka ganin cewa komai na rayuwa ma shi zai ɗauke ne, kai ba za ka yi wani katabus ba. Ni abin da nake gani, in makarantu ne kamar da suke da su a can muna da su. In jami'o'i ne nan a jami'a muke, kamar da kake da jami'a a Port Harcourt ko kake da ita a Lagos, kana da ita a Kano ko kana da su a Kano. Saboda haka duk yanayi da ya kamata mu ne ya kamata mu tahi mu hoɓɓasa, mu yunƙura, mu miƙe sosai, mu daina cewa sai wane ya mana. Abin da ya kamata mu rinka tunanin wane nan da muke so ya mana, za mu taimake shi. Domin kamar ga akwai wani shugaban Amurka da yake cewa kai tunanin me za ka yi wa Amurka, ba wai abin da Amurka za ta yi ma.
Za ta yi.
Saboda kullum kai tunani za ka taimaki kanka, ka taimaki wani. Domin rayuwar da aka yi ta ta taimaki mutane ita ce rayuwa mai ma'ana. Kar ka zo ka gama rayuwarka ba a ma san ka ba. Ba wata gudunmawa da za ka iya bayarwa, ba ka da wani amfani. Yanzu misali nan daga ƙauye ne, daga ranar tu misali. Amma tunda ina da abin da zan yi a nan, ina da abin da zan bayar. Wataƙila kin ga a irin wannan shekarun nawa har ofis ne da ni, har kaza ne da ni, har kaza ne, kuma malamin makaranta ne, har ki ga a cikin ɗalibai na akwai wanda ma suka haife ni misali. To kin ga wannan ni ma ban samu wannan ba sai na jajirce, domin babana ba zai zo makaranta ya mun karatu ba. Babata ba za ta yi kuɗin su dai sun turo ni makaranta. Sun mun nasiha cewa in ji tsoron Allah ne abin da ya kawo ni kaza kaza. Na ɗau shawarar su kuma ne abin da ya kamata. So ya rage namu matasa mu tashi tsaye. Wani za ki ga duk wani yanayi da ake so mutum ya samu ya yi, ya zama wani a rayuwa yana da shi, amma ba zai ba. Sai shaye-shaye da jawo iyaye magana da sauransu. To saboda haka wannan abun magana ta gaskiya matasan ne ya kamata su ƙara jajircewa. Su kuma gwamnatoci su ma su rage kwaɗayi da sace dukiyoyin mutane, a tsaya a samar da yanayi na yadda za a samu ingantaccen rayuwa. Domin fa sun faɗa cewa talauci a gidan maƙoci talauci ne a ko'ina. In 'ya'yan maƙota ba su ci abinci ba, ina tabbatar ma da cewa za su fara biyuwa su fara leƙa na 'ya'yanka ko su fara yi maka sata ko su fara faushe na 'ya'yanka. Saboda haka ka tsaya ka taimaki wani ɗan maƙocin ya zama mutum domin kai ma naka ya tsira. Wannan ita ce maganar da zan faɗa. So haƙoƙi ne da suka shafi kowa, amma magana ta gaskiya shine matasan su suke buƙatar su tashi su yunƙura su motsa domin babu wanda ya hana su.
Kamar yadda ka ce, ya kamata a ce matasa su jajirce kuma su tashi.
Wannan na'am.
Wani irin matakai kake ganin ya kamata a ce a ɗauka wajen ganin an ƙarfafa musu gwiwa don kuma su gane gurbin da ya kamata su cike a al'umma?
To matakan da ya kamata da kika sani na farko bai wuce ka ilimi shi mutum in kana so ka samar da ci gabansa generally ko ɗauka bana so na ƙasa abun nan. Amma mutum kana so ya ci gaba bai wuce ka ilimantar da shi ba. Idan ka ba mutum ilimi su wato matsalar mu shine yadda muke ma alakanta ilimin da lallai wai muna yin sa ne don mu aikin gwamnati ko wani abu. Shi ilimi yakan taimaki mutum ne yayi rayuwa mai nagarta. Duk halin da ka tsinci kanka yau, in misali ka yi ilimi ko ruwa kake sayarwa, za ka sayar da ruwan nan yadda ya dace. Kin gane ko itace kake kasa za ka sayar, za ka yi mu'amala da mutane mai kyau wanda za ta baka dama mutane su rinka zuwa gun naka suna sayan abun naka har ka shahara a abin da kake. Saboda haka na farko shine a samu musu da yanayin da za su samu ilimi. Kin gane abin da nake kuma a tabbatar cewa ilimin nan a matakai daban-daban ana ba su mai inganci. Maganar satar jarabawa da menene da ake a makarantu ya kamata a tabbatar cewa an murƙushe domin a nan ake nuna matasan cewa fa ba a zama wani sai an yi maguɗi ko sai an yi cuwa-cuwa da sauransu. Saboda haka a ba su ilimi mai nagarta mai haɗe da tarbiyya nake nufi, ba wai kurin content na abin da za a koya ba. Wato abin da ilimin ya ƙunsa in tattalin arziki ne za ka sha matsalar tattalin arziki.
Ya ƙunsa ba ta
A'a, abin da ake nufi a baka ilimi mai haɗe da tarbiyya a ciki wanda za su saita rayuwarka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma su ma matasan ya kamata su ma su halakanta su duba yanzu muna rayuwa ne a competitive environment. Ka rinka kallon mai wane na kirki ba na banza ba, kai koyi da shi, ba a koyi da mutumin banza. So duk mutanen da suka yi na kirki wanda suke ƙoƙarin zama mutane managarta su ya kamata su kalla su koyi da su wanda zai taimake su a rayuwa.
su kuma yi koyi.
Ga mutanen ko ina kika duba ga su nan. Ko ga irin ku nan ga sauransu. Mutum yana iya kallo ya ga cewa to lallai ni ma ina so in zama kaman Hafsa da fito a wataƙila ana hira da ina program a television. Kin ga yanzu ba za mu ce ba ki da amfani.
Ko kuma dai duk wanda yake wani aiki na ci gaba don taimakawa al'umma.
Duk fannin da kake so ko ka zama likita ko lawyer. Na gode.
Ƙwarai, to mun gode ƙwarai da gaske da irin wannan shawarwarin da ka bayar wa al'umma da kuma matasa.
To alhamdulillah.
Dandalin matasa kenan na wannan mako, da fatan za a amfana da irin shawarwarin da aka bayar wajen tabbatar da ingancin al'ummarmu. A ci gaba da kallon shirin matasa a 360.
Arewa.
Mamman na Umaru baban Audu uban ɗakina. O mamada je kan san ɗan uwan Ladi. Ba da ruwa da kada ba da na gano dutsen ba. Inda ruwa da kada bai hana ne in goyon ɗaka wannan ba manjo. Yara mu gaida mai ware na gidan an ce mai giya ya labo. Da mummuni yaro mai sai da hodo ba. Ni sunana Muhammadu Sanusi Dr. Mamman Shata Katsina. Na taso a lokacin ƙuruciya an yi karatu na zamani wanda a zamanance ake ce ma Western Education. Daidai gwargwado kuma ilimin addinin ma mun samu. To alhamdulillahi. Waƙa ba zan ce na tsinci kaina ba don cikinta nake. Yawwa. Sai dai farawa. Fara waƙa ta zuwa yanzu maganan nan da nake bai fi shekara guda ba, bai ma rufe shekara ba. Kuma ni dai ban iya cewa ga yanda aka yi aka fara. In dai na niyya in yi kawai ina yi. Shi ne abin da zan iya faɗi. A yau, a yanzu, a kuma halin da ake ciki, na kasance ni ne halifan mahaifina, ma'ana halifan Alhaji Mamman Shata Katsina. Shi kuwa halifa, in aka ce halifa, to wanda ke da kujera baya nan, mamadin shi wanda ya hau kujerar shi ake kira halifa. Kuma halifancin nan na waƙa ne. Waƙan nan ban koya ba, ba a koya mana ba, ba a je da ni inda ake yi ba, ban bi ba. Hasali ma ni mahaifina sai da ya shekara 15 da rasuwa, yana cikin ƙasa shekara 15, kana na fara jarabawa. Kuma Allah da ikonsa shekara ba a rufe fa gashi inda Allah ya kawo mu. Kuma ba ni kaɗai ne na fara jarabawa ba gidanmu, akwai su suna nan. To, a falillahi alhamdu, burina ko kuma saƙon da nake son in isar baya wuce in tunasar wa mutane cewa lallai muna nan. Domin babban baƙin ciki na a ce an bar gado. Kuma waƙa hanya ce mafi sauƙi wadda ta fi kowacce sauƙin isar da saƙo ga al'umma, ko mai daɗi ko mara daɗi. Da mu za a yi amfani wajen faɗakar da mutane, musamman a ce wani sabon abu ya shigo, ko kuma gwamnati na da buƙatar wani abu, ko gwamnati ta zo da wani abu, ko gwamnati tana so a kiyaye. To dole ne a wancan zamanin ta hanyoyinmu ake shigowa don isar ga saƙo ga waɗanda ake buƙatar ya je masu. So don haka ni mai sha'awar irin waɗannan abubuwa ne, shi yasa na ga ya kamata, tunda ni na san yadda Allah ya yi ni, na sani, kuma na san abin da zan iya daga cikin abin da na gada. Shi yasa ta Bahaushe zai ake cewa ne wankan tsarki na faɗa ciki a yi da ni, kuma gashi ana yi. Duk ɗan adam baya rasa ƙalubale a rayuwa. Don haka akwai abubuwa wanda aka ci karo da su, kuma alhamdulillahi wasu an sha kansu, wasu kuma ana kan sha, wasu kuma ba mu ma. Don rayuwa In ba ta ƙare ba, to ƙalubale na nan tare da ɗan adam. Abu ne wanda baki baya faɗa. Ba ni ba, ko shi wanda aka yi don shi ko wanda ake yi don shi ko kuma wanda ya yi, ma'ana mahaifina. Ba burin shi ba ne ba ya tara dukiya ko wani abubuwa masu yawa haka da wannan sana'a tamu ta waƙa. Ni ma ba shi ba ne burina. Amma inda nake son in je ɗin nan na je. Shine babban burina. Ina baƙin cikin rashin ubana a fagen waƙa. Shi ya sa na yi tsalle na shiga. Kuma da na shiga, Allah ya taimake ni ban rihe shekara ba na kai ga kujerar mahaifina. Abin da nake alfahari da shi kenan, nake ma Allah godiya. Shawara ta shine matasa a yi ƙoƙari domin mu ne yau, mu ne gobe. Jibi ma inda rayuwa mu ne. To ba na buƙatar a ce yau ga wani ya hito ya yi ma duniya ɗawainiya bayan ba shi a ce shi kenan. Ko ba za ka yi kamar mahaifinka ba, ka kwatanta a ce ɗan wajen wane. A ciki a samu wanda ya ce Allah ji ƙanshi. To don haka shawara ta shine mu kama gadon mu mu riƙe. Ba ni ba kaɗai da na gaji in yi waƙa. Duk abin da ka gada ka tsare. Ni dai waƙa na gada, ita na tsare, kuma aiki na kenan. Alhamdulillah. Koma bakan damiya, koma abin da kai gado. Yaro ka ji bakan damiya, abin nan da na gado, kuma ya gaje ni. To mutane kowa ke addini. Kowa ne ne ke bautar Allah. Kun san babu ya manzan Allah. Kowa ka gani ke kafirci. Kun san babu kama Fir'auna, yo ashe haka duk wanda ke yin waƙa yara bai yi kamar Shata ba. Idan kuma kun yi musu, sanya mu gani ko da ta ina waƙa. Yara kai to maroƙan. To, to. Ai yara na ga inda giwa ta tashi. Ga mai kare yana kallon ta ya yi tsaye, ban ji kirari ne ba. Gona nan fa taku ce, gandun nan fa naku ne, kuma ga giwa a ciki, sannan giwar na ɓanna, kai mai gona ka fito ka taɓa ta mana ka ci durin waƙa. Yara kai to maroƙan. To, to. Na tafi na yi wata 6 birni. Ranna na koma ana bikin 'yan sarki.
Ga 'yan sarkin nan sun zaune ana ta garaya tamkar 'yan babule. Yara kai to maroƙan. To, to, to.
Assalamu alaikum. Sunana Asma Ahmad Rufa'i. An haife ni a cikin garin Kano a nan Sani Mai Nagge. Na yi primary school ɗina a Kaduna a makarantar Essence International School. Sannan na yi secondary school a Hope Secondary School shi ma a Kaduna. Sannan na yi gaba na dawo nan Kano inda na yi jami'a na Bayero University. Na karanta microbiology. Sannan kuma daga nan na sake komawa Bayero dai na yi postgraduate akan development studies. Ƙungiyarmu dai wato Sickle Cell Community ƙungiya ce da ni na founding, ko na ce ni na kawo shawaran yadda za a kafa ta. To ita dai Sickle Cell Community zama muka yi muka ga za ka ga duk wata ƙungiya ta tallafawa masu larurar sikila, za ga yawanci ba masu larura a ciki. Sai dai wanda ba su da larura su fito su dinga cewa ga abin da masu larura suke nema. To amma bayan mu da kanmu mu muka san mecece wannan larurar sannan kuma me muke so. So sai muka ce bari mu haɗa kanmu mu buɗe wannan ƙungiya don saboda mu tallafa wa kanmu imu-imu, ba sai mun jira wasu daga waje sun zo sun taimaka mana ba. Abin da muke a ƙungiya shine wayar da kai akan larurar nan ta sikila. Sannan kuma muna tallafawa su kansu masu larura da shawarori da kuma gudunmawa da kuma magunguna da kuma yadda za su yi kada larurar nan ta zama musu kamar cikas a rayuwarsu. Sannan kuma ƙalubalen da muke samu gaskiya shine mutane da yawa ba a ba wannan larura muhimmanci ba har yanzu. Wasu ma har yanzu ba su san mecece wannan larura ba. So al'umma gaskiya har yanzu ba a wani sa ƙarfi ana magana akan wannan larura ba, ko kuma a san yadda za a dinga kiyaye ta, kamar dai yadda ake yin yanzu maganan auren genotype testing, wato gwaji kafin a yi aure. A mutane har yanzu ba su san yaya ake gwajin nan ba kuma mecece amfanin wannan gwajin. To mutane ya kamata gaskiya su san mecece, saboda kin ga larurar nan yanzu ƙara haifan masu shi ake da yawa. To kin ga ana daɗa haifan masu shi ana daɗa samun matsala. To muna so mu faɗakar akan a rage yawan haifan masu larurar nan, sannan kuma wanda aka riga aka haifa ya kamata a san yadda za a yi a tallafa musu, saboda masu larurar nan mutane suna tunanin kawai wai magunguna ake buƙata. Ba shi ba ne kawai muke buƙata gaskiya, saboda masu larurar nan akwai abubuwa da yawa da yake damunsu ba kawai magani ba, saboda shi kanshi a cikin al'umma akwai wani kallo haka da ake musu, sannan kuma akwai rashin kulawa da yake a ciki sosai. Gaskiya mun samu nasarori masu yawa. Na farko, akwai faɗakarwan da muke gaskiya tana zuwa wajen mutane da yawa yanzu. Sannan na biyu, kamar yara masu tasowa masu larurar nan, wasu ba su san ma mecece ta larurar ba, mecece yake damunsu a jikinsu, kawai dai su sun san su ji ciwo su je asibiti. So muna faɗakar da su akan yadda za su kare wannan larura daga yawan tashi, sannan su san mahimmancin kare kansu ɗin, sannan kuma duk abin da iyayensu suka ce su yi game da larurar su dinga yi. To nasarar da muka samu gaskiya kenan. Eh, farin cikin gaskiya da na samu shine kamar mu masu larura gaskiya za ka ga ana ta so A shigo wannan ƙungiya tamu. Sannan na biyu, ana ta faɗakarwa. Yara wanda suke tasowa suna samun farin ciki. Za ki ga yara masu larurar sikilan nan ba su cika samun abokai ba, ba sa shiga cikin mutane saboda suna tsoron wannan kushewan da ake musu, ko a ce ba su iya abu ko ba za su yi ba. To yanzu tunda muna faɗakar da su, muna gaya musu in za su yi abokai ma su yi da masu larura irin wannan, suna samun farin ciki sosai. Sannan kuma in muka nuna musu mu kanmu gashi mun girma muna aiki, za ki ga suna samun ƙwarin gwiwa akan rayuwa, saboda yawanci mutane za ki ga suna gaya musu cewa ai ba su iya komai ba, ko kafin su kai shekara kaza an rasa su. So wannan ganinmu da suke mu mun girma kuma muna harkokinmu yana ƙara musu farin ciki a rayuwa. So ganin wa'annan yaran sun samu farin ciki, gaskiya ni ma yana ƙara musu farin ciki sosai. Gudunmawar da muke samu, gaskiya muna samu daga mutane ɗaiɗaiku haka. Sannan kuma a junanmu muna ba kanmu kamar wani kaso da kowa zai dinga kawowa haka duk wata saboda mu dinga yin abubuwan da muke yi dai haka. Sannan kuma a cikin board of trustees ɗinmu su ma akwai wanda suke ba mu gudunmawa. Amma ba inda gaskiya ake ba mu kamar kuɗi haka a ce ga shi muyi abubuwan da muke da su. Ƙalubalen gaskiya da na samu a rayuwata shine na farko makaranta. Gaskiya akwai ƙalubale da yawa a cikin makaranta saboda mai larurar sikila ba koyaushe ba ne za ki gan shi da lafiya. So za ka ga ka je ba ka samu jarabawa ba, an dawo da kai baya. Sannan kuma ka zo abokananka su dinga gani kamar kana amfani da wannan larura ne don ka dinga ƙasa da kanka, ko kuma kana amfani da wannan larura ne don kana neman taimako ko wani abu. Sannan kuma na biyu, a cikin al'umma gaskiya, especially musamman ɓangaren mu'amala kamar ta harkar aure haka ko ta zamantakewa, za ki ga ƙalubale da yawa akan idan za ka auri mutum. Na farko idan ka gaya mishi ma ya je ya yi wannan genotype ɗin, sai ya ga kamar ka aibanta shi ne. Na biyu kuma idan aka samu har ya je ya yi genotype ɗin, sai ka ga ana samun ƙalubale daga wajen iyayen shi ko 'yan uwan shi. Sai su ce wai za ka ko cinye mishi kuɗi ko ba ka haihu ba, irin dai wannan ƙalubalen. Sannan kuma a cikin mu'amala ta harkar aiki, za ki ga wani lokacin ka samu ka daɗe ba ka zo aiki ba. Idan ka zo za ka ga aiki ya taru ma da yawa, ko kuma ka yi ba ka samu wasu abubuwan da ya kamata a ofis ɗin ba. Sannan kuma duk da dai inda nake aiki gaskiya suna da lura sosai, amma za ki ga yawanci ba ni ba ma, za ki ga ana faɗan idan kana aiki a waje, za ka dinga samun wannan ƙalubale ɗin ba ka zo da wuri ba saboda ka tashi jikinka na ciwo. Sannan ka daɗe ba ka zo ba, sai a ce ko za a baka wani punishment ko za a ƙara maka aiki saboda wannan. Ƙalubalen da nake samu a asibiti shine za ka ga laruran mu bata cika muna zuwa asibiti mu samu magani mu warke ba. Za ka ga ana ta dai ba mu magunguna ne da za su dinga danna wannan ciwon. To gaskiya a so samu inda nan gaba za a iya samo maganin da in ka je zai warkar maka da wannan ciwon, ba wai ya danna ƙarfin ciwon ba. Gaskiya shi ma wani abu ne. To ƙalubalen gaskiya da na sassamu a rayuwa kenan. Ƙarfin gwiwa gaskiya sun zo min daga mutane huɗu ne a rayuwata, wato da uwata, da ubana, da kakata, sannan kuma da ogana a ofis wato Dr. Aminu Magashi. Su ne suke bani ƙwarin gwiwa. Don saboda shi zai ce mun in na ce ba zan iya abu ba, zai ce ki daure ki yi, ai ciwo a ƙwaƙwalwa yake ba wai a jiki ba ne, sai kin yi tunanin za ki yi ciwo za ki samu. To su ne suke bani ƙwarin gwiwa gaskiya. Shi kuma babanmu yana taimakawa, yake cewa duk abin da kika ga za ki iya, za ki yi, za ki iya. Ba wai don saboda kina da larura ba ba ki iya yin komai ba, ki daure ki yi kaza da kaza. Burina a rayuwa gaskiya na farko shine masu larurar sikila su samu asibitinsu. Takamaimai nasu ne kawai da za su je a duba su, sannan kuma ya zama kyauta. Na biyu kuma A buɗe mana wajen koyon sana'o'i, saboda ba kowace sana'a mai sikila zai iya yi ba. Sannan na uku kuma, muna so wannan genotype ɗin ya zama kamar doka. A ce ba za a aure ba sai an yi genotype. Ba wai in kai AS da AS ba ne wai za a ce kar ku yi aure. A'a, za dai a ba ku shawara cewa za ku iya haifan mai sikila gashi gashi. Sannan na huɗu kuma, muna so a ƙungiyance a ba mu kamar support daga gwamnati haka, mu samu kamar kafuwa sosai don saboda a taimaki masu wannan larurar, sannan kuma a rage yaɗuwan masu wanda ake hayayyafa. Ni burina gaskiya ba wai na kaina ba ne, imu imu nake wa burin gaba ɗaya.
A wannan shirin namu na matasa a gona na wannan makon, za mu tattauna ne akan kayayyakin abinci. Kamar yadda kuka sani, arewacin Najeriya ta gaji noman kayayyakin abinci kamar masara, wake, gyaɗa, riɗi, shinkafa da dai sauransu. A yau za mu tattauna ne, ko kuma in ce za mu mai da hankalinmu ne akan ɗaya daga cikin kayayyakin abincin da muke nomawa, wato shinkafa. Sannan kuma mu san yadda matasa za su iya neman na kansu daga cikin wannan sana'a ta noman shinkafa.
Shinkafa ta zamo ɗaya daga cikin kayayyakin abincin da ake ci kuma ake kasuwancinta a Najeriya. Sannan ta kasance ɗaya daga cikin muhimman tsaba da ake nomawa a arewacin ƙasar nan. A shekara, Najeriya tana amfani da tan miliyan 5 ta shinkafa, amma duk da hakan shinkafan da ake nomawa a ƙasar nan bai kai yawan da ake buƙata ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da kuma sana'arsa.
To, sunana Hafizu Yusuf, kuma manomi ne ni na shinkafa.
To, Malam Hafizu, kai manomi ne na shinkafa. Za ka iya gaya mana yaushe ka fara kuma da ya ka fara wannan noma na shinkafa?
To, na soma wannan noman shinkafa ina mai shekara 18, bayan gama sakandare ɗita da na yi. Kafin tsawon lokacin da in ci gaba da karatu, sai na soma gwada noma da wato ainihin bezin ɗaya, inda a shekarar na samu buhu 6. Da wannan shidan da na samu shine investing nake noma na har yanzu.
Amma gashi nan dai ana noma abubuwa daban-daban a arewa. Me yasa ka zaɓi shinkafa?
Abin da ya sa na zaɓi shinkafa saboda hanya guda biyu. Tana min da sauƙin fuskanta domin da ita na soma yi, kuma tana min sauƙi wajen sarrafa ta ko in ci ko kuma in sai da ita.
A matsayinka na manomin shinkafa, shin akwai wasu ƙalubale ko matsaloli da kake samu?
Akwai matsaloli da muke ɗan samu. Na farko kamar wajen samar da irin da ake noma. Na biyu kuma da samar da sinadaran aikin noman, wato misali irin taki, maganin feshi da kuma kayayyakin da za a yi aikin. Waɗannan su ma ƙalubale ne da muke fuskanta su a harkar noma.
To ta yaya kake kuma iya shawo kan waɗannan ƙalubalen?
To, ta hanyar da muke ɗan bi da irin 'yan dabarunmu da muke ɗan saurara yau da gobe, wasu ɗan shirirraki da ake da manyan manoma, yakan sa mukan iya gano wasu dabaru da kuma magunguna da ake samarwa da su. Mukan iya siya, mu ji bayanansu a wajen ma'aikatan gona, mu yi amfani da su domin mu rage kaifin waɗannan abubuwa.
To, za ka iya ɗan gaya mana ɗaya daga cikin amfani wanda ka samu a wannan noman da kake yi daga tun da ka fara zuwa yanzu? Misali a ce irin nasarorin da ka samu ko kuma alfanu da ka samu.
Gaskiya alhamdulillah na samu alfanu da noman, domin na yi abin da nake, misali kamar abin hawa na da na zo da shi a kai, ai sanadiyyar noman na samu.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ina da 'ya'ya zan yi alfahari da su domin na samu wani abu a matsayina na matashi wanda yake harkar kuma noman, kuma da shi na amfana kuma da shi na dogara nake.
Gaskiya. Gashi kuma har an yi aure har an samu 'ya'ya.
Eh, da kuma noman kuma ba.
To, ka ga dai inda muke ta magana dai akan matasa, shin me yasa kake ganin matasa ba sa son wannan harka ta noma?
To, abin da yake faruwa gaskiya ina gani akwai ƙarancin wayarwar kai da mutane suke yi da su kansu bil'adama.
Da ake wayar da su a nuna musu. Sannan na biyu, matasa sun yarda cewa kurin sun yi karatu su dai sai dai su yi aiki a gwamnati. Shi yake kawowa cewa suke giving ba za su iya yin wani a rayuwarsu su
Ba sa ganin a shiga harkar noman sai ya ɗan fi musu, sai a ce lallai sai aikin gwamnati kenan.
Yawwa, yawwa, yawwa. Ai da noma ana cewa za ka iya haƙo mota ma a gona, za ka haƙo jirgi a mota, duk za ka iya samu.
Gaskiya ne. To, amma me kake ganin za a iya yi domin a ƙarfafa musu gwiwa da su shiga wannan harka ta noman shinkafa?
To ta hanyar da za a bi a tallafa ko kuma a ƙarfafa wa matasa gwiwa shine a wayan musu da su, a samar da makarantu ma na kansu gonakin na karatu ne a cin akan gona. Misali, an ko samar da makarantar koyar injiniyar gyaran mota ko kwamfuta, ko kuma a ce ka je kai lafiya. To a samar da manyan waɗanda za su dinga saburar da matasa, a ce a ware musu layi, kamar misali a soma karatun nasu tun daga matakin farko, wato firamare, su tafi sakandare, su je makarantar gaba da higher institution suna yi domin su dawo.
Na'am.
Sannan a zo a sama musu da jari. Jarin ba shine ba za ka soma noma ka ce wai sai ka tara kuɗi masu yawa za ka soma noma ba.
Ko da kaɗan za a iya farawa.
Da kaɗan za ka soma, daga gonarku ta gado da irin ɗan gayauna.
Na'am.
Akwai wani abu da ake cewa gayauna a gida, sai a ɗan ware ma ɗan wani waje, sai a ce ka ɗan noma shi.
Gaskiya.
To daga nan iyaye suke ƙorantai, suke koya yara harkar noman domin su koya, daga nan sai su ɗora kuma a samu. To inda ana irin waɗannan abubuwan, matasa za su cire kansu da tunanin ni in zama shugaban ƙasa, gwamna, ɗan kasuwa, in tara dukiya. Sai ka ga ana labarin ka ana alhaji mai dubu dubu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Yawwa.
To Allah isa matasan da kake wa waɗannan kira sun ji, kuma waɗanda ya kamata su sa matasan a kan hanya sun ji, kuma za su yi amfani da abin da ka faɗa.
Amin, Allah ya taimaka.
Mun gode, Malam Hafiz.
To godiya nake, na gode.
Na farko dai abin da yake faruwa ga matasa game da harkar noma, waɗansu mu da yawansu suna da son jikinsu. Wani zai je karatu, bayan ya je karatu sai ya ce shi ba zai zo ya zauna ya aikin gona ba sai ya samu aikin gwamnati. Idan bai samu aikin gwamnati ba, ba zai je noma ba. In ma ya samu aikin gwamnatin already, ko da duk wata yana ɗaukan albashi, ba zai zo ya aikin gona ba, zai yi depending ya dogara da wannan aikin nasa. To amma a ƙa'idance ita kuma gwamnati muna so ta ringa taimaka mana da taki da ake kawowa na wannan ɓangaren harkar noma, inda matasa za su ringa samu ko da sauƙi ne na gwamnati na ɗan kasuwa da bambanci a farashi. Ana samun sauƙin taki, to za ka ga mutane suna yawan yin noma da kuma gyaran hanyoyi na gurin da ake yin ban ruwa na rani kenan.
Bambancin da ke tsakanin shinkafan da ake amfani da ita a nan Najeriya da kuma yawan wanda ake samarwa daga gonakinmu tana samuwa ne daga tan miliyan 2.1 na yawan shinkafan da ake shigo da shi daga ƙasar waje. A sakamakon shigo da shinkafar da ake yi a kowane shekara, Najeriya tana ɓatar da kusan biliyan 356, wanda hakan ke nuna ci baya ƙarara da kuma illa babba ga tattalin arzikinmu na ƙasa.
To masu kallon mu, a yanzu muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu na noman shinkafa, inda muka tattauna da matasa da manoma don mu ƙara wayar muku da kai akan wannan harka ta noma. Ku tara a sati na gaba inda za mu ƙara kawo muku wani sabon maudu'i. Ni ce taku Fa'iza Shehu.
Shirin matasa a 360 kenan na wannan mako. Da fatan an ilmantu kuma an faɗakantu da saƙonnin da muka gabatar a cikin shirin. A madadin shirin da kuma ni da na gabatar Hafsat Usman da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa ku huta ku kuma in ce ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Amma don ci gaba da nishaɗin ku za mu bar ku da waƙar Shata, mu kasance a mako na gaba.
Arewa 24, Arewa 24, TV 24, TV 24, Arewa 24, TV 24 Arewa shi za mu je. Ga dai aiki Shata Arewa da mun kaje. Aiki Shata Arewa da mun kaje. Ga Fa'iza nan cikin Arewa e Shehu ma. Ɗiya Shehu 24. Amadu Gulu, na gode maka, Arewa na gan shi ni. Ga aiki ba wasa Arewa da mun kaje. Tsara aiki ba wasa Arewa da mun kaje. Ma'aikata na su tsatsaf Arewa da mun kaje. Ga shatan waƙa nan Arewa na zo daɗa. Ga ɓangaren labarai Arewa na gansu ni. Shirye-shirye Shata Arewa da mun kaje. Tallace-tallace za su yi Arewa da mun ka zo. A Arewa 24. Ga dai Shata zaune, ga 'yan amshin Shata, makaɗan Shata zaune, Arewa gidanmu ne. A Arewa gidanmu ne. Arewa gidanmu ne, ku yi mani tambura. Je wata washen. Ta washe na Arewa 24 da mun ka zo. A Arewa 24. Halifa ba zama Arewa ni za ni je. Tibin nan mai kyau daɗa Arewa 24. Saye da sayarwa kawo Arewa su tallata. Tsara aiki ga gaskiya Arewa 24. Ku rawar 24. Kaga rawar 24. A Arewa mu za mu je. Kaga rawar 24 Arewa mu ta mu ce. A Arewa mu ta mu ce. Ga aiki ba wasa Arewa da mun ka zo. Arewa mu ta mu ce. Kun ji ta washen mai Shata rawa za mu yau. Kai! Tattaka wai in daɗa Arewa mu za. Su Fa'iza na nan ciki ya Shehu a 24. Uwa ɗakin Shata ya Shehu a 24. A kungarawar tu. A Arewa tu. Arewa mu ta mu ce.